A da ne ake ɗaukan abin da yake faruwa a fim kawai a gaske ma haka kake. Amma a yanzu kusan kowa wayewa ta zo masa, ya fahimci cewa fim fa kwaikwayo ne. Amma a zahiriyar rayuwa za ta iya yiwuwa a fim ka fito a mutumin banza, amma a zahiriyar rayuwa kai mutumin kirki ne. A'a, a cikin fim za ka iya fitowa mutumin kirki, amma a zahiriyar rayuwa kai mutumin banza ne. Kamar yadda a normal rayuwa akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza waɗanda ba 'yan fim ba. To haka cikin fim yake. In ka shigo cikin masana'antar fim akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Sabuwar murya, ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda wasu suka sani amma waɗanda ba su sani ba, sunana Yusuf Rufai Muhammad, wato CEO na kamfanin Guguwa Film Factory. To a taƙaice dai ni haifaffen garin Sumaila ne. Haifaffen garin Sumaila ne, kuma a can ne karatu na primary da secondary. Daga nan kuma sai na ci gaba da university a da yake da suna wata poly, ana ce mata Polytechnic Gwarzo SES. So haka dai aka yi karatu aka kammala. Bayan an kammala, ko da yake ma dai tun ina secondary school kusan na shiga wannan harka ta masana'antar Kannywood. So haka, amma lokacin ana ta yi irin da waya ake cewa dai kowa ya san yadda ake farawa. Ai ta yi da waya da me, kana zuwa ana kallon ka ma wani lokacin kamar mahaukaci da dai sauransu. Sai bayan dai an kammala karatun ne, daga nan kuma aka shiga harkar gadan-gadan. Har kuma aka samu 'yan nasarorin da aka samu dai zuwa yanzu. Kusan abin da ya ja ra'ayina na fara wannan harkar ta fim, abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, yana burge ni. Abu na farko yana burge ni gaskiya harkar. Sai abu na biyu, muna ganin wasu irin har so kake ma irin kaga jarumi wane, kaga yadda ake tururuwa ake bin sa ana waye. To a lokacin gaskiya ban sani ba ko yarinta ce ko wani abu makamancin haka, sai nake ji a raina ni ma ina ma in samu damar da ni ma za a ringa ina wucewa ana cewa wannan wane ne, ina wucewa ana cewa wannan wane ne. Kusan dai waɗannan abubuwan a wannan lokacin su ne abin da suka sa na fara jin a raina to bari in fara mana daga matakin da ake yi na ƙasa. Sai aka fara comedy, sai na gane kai comedy ba zai ba. A to ni kawai daga nan kawai ba sai na fara tunanin in fara yin fim da waya ba. Daga nan kuma sai aka fara ɗorowa dai haka mataki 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 dai. Dan har series film na yi da waya. Maganar gaskiya kenan. Season har episode guda 10 na yi da waya. Amma komai dai mataki mataki yake. Hankali har in ka yi haƙuri za ka je ga inda kake so ka je. To gaskiya wannan shine abin da kusan a taƙaice ya ja ra'ayina na fara. Farko sha'awar abun ne na ji yana burge ni. Na biyu kuma ina son ɗaukaka gaskiya, saboda ina so in na ga na wuce ɗin nan ga ana yiwu ana bi na. Kusan wannan shine a taƙaice ya sa ya ja ra'ayina. To kusan gaskiya tun 2015 zan ce na fara. 2015. Shekarar da na yi kandi a secondary school. Lokacin ma da na fara harkar fim ba wai ita na ba muhimmanci duka gabaki ɗaya ba. Abu ne shi na lokaci kamar yadda muka sani. Ina waran lokaci ne mutum ya je ya ɗan yi abin da zai yi. Mafiya yawan lokuta kuma mutum ya tafi ya je ya buge-bugen kasuwancinsa. Amma ni asali kasuwancin da nake yi shine ina zama a cafe. Ina yin harkar cafe ne. So don haka shi harkar fim na ɗauke shi ne abu ne wanda na lokaci, irin ka samo mai da lokaci ka fita ka yi shi kawai lokaci guda. Sai ka gama ka je ka ci gaba da buge-bugen harkar kasuwancin ka. Tunda shi ba abu ne wanda daga farawarka za ka ringa samun kuɗi da shi ba. Kaga bai kamata ka saka shi a cikin abin da zai zamanto wai ka ɗauke shi a matsayin sana'a kai tsaye ba. A'a, abu ne wanda za ka dinga yin shi har zuwa lokacin da ka kai lokacin da za ka more shi sai ka more shi. Gaskiya ba zan iya lissafawa ba. Ba zan iya lissafawa ba saboda akwai fina-finan ma da misali ka manta da ka yi su haka. Alhamdulillah, daga lokacin da aka buɗe kamfanina mun yi project wanda series film ne, wanda guda biyu ne series film. Normal film kuma mun yi guda biyu shi ma. Shi series film mun yi Waye Mahaifina, sannan mun yi Gajen Haƙuri. Sorry, na manta akwai Na Musamman, shi ma series ne amma shi ban sake shi ba. Waye Mahaifina da Gajen Haƙuri su kuma suna kan YouTube ma yanzu haka.
To, a fina-finan da na yi wanda suka shahara, series film ne, akwai a So Ne, na fito a So Ne a matsayin lauya. Sannan Kwana Ɗaya, shi ma Kwana Ɗaya na fito a matsayin lauya. Sai kuma Allura Cikin Ruwa, shi ma na fito a matsayin likita. Wannan su ne dai kusan wanda suka ɗan shahara wanda zan iya faɗin wannan.
Jari ne dai in aka ba tashi bayarwa kuma a bani a hannuna. Hannuna za a bani saboda duk in bi yadda zan yi dan kar kuɗinsa ya lalace.
Maganar gaskiya ba zai yi ba har sai wannan babban ɗan nashi da kuka ce mun baya nan ya
Wai Magaji?
Eh, ina nufin Magaji.
Magaji ai ka banne da shi. Zuwa gobe zan kawo maka Magaji.
Gaskiya jarumin da nake kallo a matsayin abin koyi na shine Adam Zango. Adam A. Zango ba shine jarumi. Kusan ai yadda ake bambance rayuwar fim da ta zahiri, a da ne ake ɗaukan abin da yake faruwa a fim kawai a gaske ma haka kake. Amma a yanzu kusan kowa wayewa ta zo masa, ya fahimci cewa fim fa kwaikwayo ne. Amma a zahiriyar rayuwa za ta iya yiwuwa a fim ka fito a mutumin banza, amma a zahiriyar rayuwa kai mutumin kirki ne. A cikin fim za ka iya fitowa mutumin kirki, amma a zahiriyar rayuwa kai mutumin banza ne. Kowa yanzu a cikin al'umma ya riga ya gama gane wannan abu cewa fim kwaikwayo ne. Zahiriyar rayuwa kuma mutanen da suke tare da kai su za su ba da shaida akan. Gaskiya alhamdulillah, nasarorin da aka samu suna da yawa, ba su ma lissafu ba. Dalili kuwa saboda kamar yadda na yi maka magana a baya ne, da kana ɗaukan waya ka je ka yi, ana kallon ka ana ma dariya. Wasu da izgilanci ma suna cewa a sai star kaza waye irin haka da waya ana maka izgilanci. Amma a hankali tun da kai ka san abin da kake, kana da target, kana so ka je zuwa wani limit ne. Sai gashi yanzu alhamdulillah mun tsinci kanmu a wani mataki wanda wasu suna mamaki sosai. Yanzu ana amfani da kyamara, ana zuwa a hayo kyamara. Yanzu ni a karan kaina ma misali ina da kyamara ta kaina, to kaga alhamdulillah, sai godiya ga Allah. Maganar gaskiya, ƙalubalen da na fara samu akan wannan harkar shi ne ina koyarwa a makaranta ta Islamiyya, ina koyar da yara da kuma matan aure ma. Lokacin da na fara harkar fim, suna ɗaya daga cikin wanda suka dinga kallo na da wani irin kallo, maganganu haka, a yi ta maganganu a gefe su je su dawo kunne na. To amma dai ni duk ba wannan na kalla ba, saboda kamar abin da Allah yake faɗa ne a littafinsa mai tsarki, yake cewa inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi a wurin Allah shine wanda ya fi tsoronsa. So don haka ba abin da mutum yake a zahiriya kake gani shi zaka judging ɗinsa ba. Wannan shi na samu ƙalubale ta ɓangaren Islamiyya sosai gaskiya. Kuma mutanen da ake mu'amala da su, wasu ma sun daina mu'amala da ni da dai sauransu haka. Amma alhamdulillah, alhamdulillah. Wato masu kallon masu yin harkar fim a matsayin masu laifi ba za ka hana su ba. Abin da ya sa ba za ka hana su ba saboda ya danganta, ba ka san me suka gani ya sa suke judging ɗinsu akan wannan abu ba. Amma abin da kawai na sani shine akwai wata kalma da bature yake cewa "Don't judge a book by the cover." Kar ka yi judging ɗin littafi daga kawai abin da ya gani daga bangonsa. Idan kana so ka yi judging abu, ka yi going through. Idan ka shiga ciki, to a nan ne za ka samu, za ka ga abubuwa da yawa, sannan sai ka yi judging ɗin shi. Kamar yadda a normal rayuwa akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza waɗanda ba 'yan fim ba. To haka cikin fim yake. In ka shigo cikin masana'antar fim akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. To masana'antar fim kawai rayuwa ce ake yin ta kamar normal rayuwa a wajen masana'anta kenan. Babu irin kalar mutanen da babu. To wannan shine ni abin da na fahimta da harkar fim. Gaskiya shawarar da zan bayar ga maza masu so su shigo wannan harkar shine idan a zuciyarka ka ƙudurci alkhairi, to ka ci gaba da dagewa. Kamar yadda ka ji na ce maka na fara da kaza, to kai ma kar ka raina kaza ɗin nan da kake da shi. Yi amfani da shi, kai ta yi, kai ta yi. Za ka zo matakin da baka taɓa tsammani ba. Za ka zo matakin da baka taɓa tsammani ba. To wannan shi ne, don haka jajircewa da consistency akan abu shine ke sa mutum ya kai ga inda yake so ya kai. Kuma ina mai ba su ƙarfin gwiwa akan harkar, Allah kuma ya taimake su. Amma in aka ɗauki ɓangare kuma na mata, shawarar da zan ba su, waɗanda suke ciki su gaba da kiyaye mutuncinsu kuma su gaba da focusing akan abin da suka zo yi. Amma waɗanda ba su shiga ba, shawara shine kar su shigo. Shi harkar nan kusan ba za a ce wanne ya riƙe hannunka ko wannan ɗinka ba. A'a, kawai in ka ji kana ra'ayin abu ne sai ka shige shi. To ni ma ra'ayi na ji ina yi sai na shiga da kaina. Ba wani ne ya jawo ni ya sa min ra'ayin abun ba, a'a, ba haka ba ne. Sannan waɗanda zan ce sun bani gudunmawa matuƙa a wannan harka har na zama haka daidai gwargwado su ne masu gidana. Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Akwai ana ce mai Oga Ya'u nake ce masa, sai kuma Oga Tukur ana ce mai Tike. Suna yin harkar funnel quality ne. To su ne waɗanda suka ɗauko ni dai suka yi min abin da gaskiya ba zan taɓa manta da su a cikin rayuwata ba a wannan harkar insha Allah. Abin da zan ce shine wannan gidan TV, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi, kuma Allah ya sanya albarka a cikin ayyukanku insha Allah.
Sabuwar murya, ku biyo mu.